Kin san wani abu ba kuwa? Ai nake gaya miki ne, duk lokacin da ake wannan azumin, in dai ba wai zuwa ne na ga wannan kyakkyawar fuskar taki ba, ni gaba ɗaya azumin ma sai in ji gaba ɗaya wahala yake bani.
Wallahi in gaya ma, ka san ni ma ina ji da kai kuma ina yi son ka sosai wallahi.
Kin zama madara, kin daskare a cikin zuciyata, nake gaya miki.
Eh, yawa, baby baby. Ku ɗan dara min nan in tsaya.
Kai kuma asuwa.
To shi kuma wannan ɗin wane ne?
Wannan? So kake ka san shi waye?
Yes.
To wannan shine jarumin nan wanda ya sace min zuciya. Wannan shine jajirtacce wanda baya guduwa da azumi. Masu kawo madara, Milo da su Bournvita da azumi har da su shinkafa. Ya ishe ka ko kuma in kara maka?
Kwaɗayatu kwaɗayatu. Eh, to bari in fiye ci. Eh.
A kan ma ka fece. Kan ma ka fece kawai shikenan, sai bayan sallah wai sai ku fara dawowa da azumi kawai, sai ku tafi a dinga kiran ku kuna danna mutane busy, wai bayan sallah wai sai su dawo wai su ce wani baby baby.
Wai yanzu kina ganin idan shekara mai zuwa ta zagayo ban kawo wannan madara?
Na san abin da zaka faɗa, dakata. Kai ɗin ma shekara mai zuwa idan baka kawo ba, wallahi koran.
Zumuncin Allah.
Kwana biyu ba a haɗu da Ahmadu ba.
Ayo, ga mu a location. Ana ta gwagwa.
Location ya haɗa mu, Ahmad ba shi da kirki, ba a ganin Ahmad.
Wallahi na yi kuɗi, ni ma na zama celebrity, gani na sai an cike fama-famai. Allah.
Lallai. To ni fam ɗin da ya ban cike ba shi isa ban gan shi ba.
Gashi yanzu ai mun haɗu. Mu ga fa suke ta nan. Ke sai mu na waƙa. Ga Mustapha ga
Allah muku fa mana waƙa.
Gaskiya ne akwai bayani na baka sai ka bani ni da kai mai bisa
Uwanki na sani har da baba ba za su ba wani can kawai ba, sai ni da kin kai wa maraba. In sun ka saba to sai na saɓe nai ta tafiya ko da ban san inda.
Cikin mafarkina fatan da nake mu haɗa ko da kwana ni da
Marhaban lale ni nake yi da ke, tunda na same ki ni na tsallake. Iya lokaci ne na ce zan dake, zan jira ya abar su ta sharan hawaye na.
Shirin DZ Hausa TV ga mai gabatarwa, amma ga masu kallon ka da kanka.
To masu sauraro, sunana Mustapha Muhammad Adam, wanda yake karanta muku littattafan Hausa a cikin DZ Hausa TV. Wannan shirin yana kawo muku labari daɗaɗa wanda za su ilimantar da mu, su faɗakar da mu, kuma su nishaɗantar da mu. Abubuwan soyayya, ban takaici, al'ajabi da kuma abubuwan da suke faruwa da mu a cikin zahiri. Ku ci gaba da sauraron mu domin jin daɗaɗɗen shirin da muke kawo muku daga DZ Hausa TV. Daga ni Mustapha Muhammad Adam, wanda ake kira Musti Fresh.
Eh, gaskiya ne. To kun ji daga bakinsa. Kwa da kaya mu tafi, mun tashi daga location ɗin nan sai wani satin.